Da lahira. Duk abin da kuke so ranku take so za tabbata gare ku, kuma abin da kuke nema za ku samu a cikinta. Garan baki ce daga Ubangiji mai gafara, mai tsananin jin ƙai. Musulunci yana kiran dukkan mutane ya zuwa yin riko da wannan aƙida, yana kiran mutane da yin riko da wannan shari'ar, da yanke duba akan asali. Da yawa abin da yake cutar mutane, duba asali. Ai mu ƴaƴan wane ne, ai mu asalin wane ne, ko mu jinsi kaza ne, ko mu launi kaza ne, ko mu ƴan ɗabaka kaza ne, ko mu ƴan firka kaza ne, ko ƴan ƙungiya kaza ne. Shehu radiyallahu anhu ce ba haka bane, mutane gaba ɗayansu daidai da daidai suke a wajen Allah subhanahu wataala. Saboda Allah yana cewa, ya ku mutane, hakika mun halicce ku da namiji da mace, muka sanya ku shu'ubobi, muka yi ku ƙabilu domin ku san juna. Hakika mafi girman ku a wajen Allah shine wanda ya fi tsoronsa. Hakika Allah subhanahu wataala masani ne, mai bada labari, mai cikakken sani ne. Saboda haka launin fata an yi shi ne dan a bambance, a gane Zaidu, a gane Hishamu, a gane Amru. In an yi mutum baki ko an yi mutum fari, dan a bambance ne da gane nasaba da abin da ya kama da wannan, amma ba dan wani fari ya fi wani ba. Shehu radiyallahu anhu ya kawo mana aya, Allah yana cewa abin fa ba fa a burace buracen ku bane ba, ba yanda kuke buri bane ba, ba yanda ma'abuta littafi suke buri bane. Abin yanda yake, duk wanda ya aikata mummuna za a saka masa, ba zai samu wani wanda zai zama majibincin lamarinsa ko mai taimako in ba Allah ba. Waɗannan ayoyi guda biyu suna bayyana mana a bayyane ƙuru-ƙuru cewa babu ga jikokin wani manzo daga cikin manzanni ko makusancansa, ba su da wani haƙƙi a wajen Allah wanda ya fi haƙƙin kowane mumini. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi kakan duk wani mai tsoron Allah ne, ko da kwabawa ne mutumin Habasha mai tukku. Wannan bai zama hadisi marfu'i ba, amma ma'anarsa ingantacciya ce. Abin da yake nuni a kansa shine kasancewar malamai a kowace al'umma su ne magada annabawa. Kaga kenan da gadan annabawa zai zama da jini ne kawai, to da duk wanda ya zama shine jinin annabi, to wannan shine wanda zai zama ya gaji annabi. Amma sai ya zama na malamai su ne suke gadan annabawa. Dalilin da yasa, saboda su ne suka tsaya akan abin da annabawan suka zo da shi. Idan mutum yana so ya zamana ya kai inda ya kamata ya kai, to ya zamana ya tsaya akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Shehu yake cewa to ku fahimci wannan. Sannan mu sani mace a musulunci tana da matsayi, kuma mace aban mai alfarma ce a cikin musulunci. Mata shaƙiƙan mazaje ne. Duk abin da yake a kansu na bibiyar addini yake a kan maza, to yana kan mata daidai da daidai. Yanda mutum namiji zai sallah azhar, haka mace aka wajabta mata. Yanda aka wajabta mata azumi, haka aka wajabta. Duk abin da aka dora wa namiji, to mace za ta yi wannan. Allah subhanahu wa ta'ala na cewa hakika musulmai maza da musulmai mata, da muminai maza da muminai mata, da masu biyayya da masu biyayya mata, da masu gaskiya maza da masu gaskiya mata, da masu haƙuri maza da masu haƙuri mata, da masu ƙanƙan da kai maza da masu ƙanƙan da kai mata, da masu yin sadaka maza da masu yin sadaka mata, da masu yin azumi maza da masu yin azumi mata, da masu kiyaye al'aurorinsu maza da masu kiyaye mutuncinsu mata, da masu ambatan Allah da yawa maza da masu ambatan Allah da yawa mata. Allah ce duk waɗannan ya tanada musu gafara da lada wanda yake babba, lada wanda yake mai girma. ‘Yan uwa, bambancin halitta tsakanin namiji da mace bambanci ne na wato abinda Allah ya tsara a halitta. Kamar yadda ido da baki da hanci gaɓoɓi ne da Allah ya ba kowane aiki. Ido ba zai yi aikin hanci ba, hanci ba zai yi aikin baki ba, hannu ba zai yi aikin kunne ba. Haka Allah ya yi namiji ba zai aikin mace ba, haka Allah ya yi mace ba za ta yi aikin namiji ba, ba don wani dalili da yake nuna namiji ya fi mace ba. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i, abinda ake nufi da shi, maza su ne tsaye kan hidimar mata. Allah ya tsara namiji ya hidimta wa mace, ya bata abinci, ya bata wajen zama, ya bata sutura, ya bata dukkanin abin da ya kamata a yi. Ba don wannan yana nuna jinsiyar namiji ta fi jinsiyar mace ko wani abu ba. A'a, akramukum indallahi atqakum. Allah ya tsara annabawa ba zai mace ba. A tsarin shi namiji annabi a maza za a yi shi, Kamar yadda ya tsara kunne ba zai gani ba, ido zai gani, haka ya tsara. Kamar yadda ya tsara cewa ido ba zai ji ba, kunne ne zai ji, haka ya tsara. To haka Allah ya tsara tsakanin halittar namiji, haka Allah ya tsara tsakanin halittar mace. Bai yi wannan don nuna reni ko dan kaskantarwa ga mata ba. Mata suna da girma, maza suna da girma. Girman ku wajen Allah shine jin tsoronsa. Shehu radiyallahu anhu yake cewa mace, kasancewar mijinta mutumin kirki ne, wannan ba zai amfane ta ba in ta taƙaita a cikin abubuwan da addini ya ɗora mata. Allah ya buga misali da kafirai, ya buga misalin matar Annabi Nuhu da matar Annabi Lutu. Waɗannan mata guda biyu sun kasance ƙarƙashin bayi guda biyu daga bayinmu mutane na gari, sai suka ha'ince su, ba su amfana musu komai daga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Za a ce da su ku shiga wuta tare da masu shiga. Kamar yadda idan mace ta zama ta gari, to mijinta wanda yake wato mai taƙaitawa, shi ma wannan kasancewar matar shi ta gari ba zai amfane ta ba, ba zai amfane shi ba. Kowane mutum za a saka masa ne da aikinsa. In ka aikata alheri, za ka ga aikin alheri. Idan ka aikata sharri, za ka ga aikin sharri. Mace, abinda ta aikata Allah zai ba ta lada, kuma abinda ta aikata mara kyau Allah zai ba ta zunubi. Haka kai ma namiji, abinda ka aikata mai kyau Allah zai baka lada, kuma abinda ka aikata mara kyau Ubangiji subhanahu wataala zai rubuta ma zunubi. Ya ku yan uwa, hakika Allah ya halicci halitta shi kadai dan su san shi, dan su bauta masa, halin kasancewarsu suna masu tsarkake addini gare shi. Allah yana cewa ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta mini. Allah ya halicci mutane ne dan su mutane su wato su riba da Allah subhanahu wataala, ba dan Allah ya yi riba da su ba. In kai azhar baka ƙara Allah ba, in ka ƙi baka rage Allah ba. Duk da Allah ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan, kaka ji Allah ya ce a bashi rance, ka ce au, ashe ma Allah din ne ban a bashi yake. La, in ka bada fa yudha'ifu lahu adafan kasira. Masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamasali habbatin anbatat sab'a sanabila. Shi ya halice ka, idan kai aikin kirki ya baka lada, idan ya baka lada ya baka aljanna. In baka da lafiya ka nemi waraka ya warkar da kai. In kana cikin talauci ka nemi kuɗi ya baka. A haka kuma Allah yake neman ka bashi. Wannan karanci ba a taɓa samun mai shi ba in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Allah yake cewa ba na neman arziki daga gare su ko ba na neman su ciyar da ni. Allah shi ne mai azautawa. Ɗan uwa bawan Allah, ka sani ka tsaya kan bautar Allah. Duniya da neman ta da neman sai ka tara ta, ba za a tambaye ka ita ranar gobe kiyama ba. Allah zai tambaye ka ne kawai me ka aikata. Kar ka taɓa tunanin akwai wani abu idan ka je wa Allah zai tambaye ka gidanka nawa, motar ka nawa, rigar ka nawa, ƴaƴanka nawa. Duk wannan ba shine abin da Allah subhanahu wataala zai tambaye ka ba. Zai tambaye ka abin da ka aikata ne. Hakika Allah ya aiko manzansa dan ya tabbatar da hujja ga mutane. Imani da Allah subhanahu wataala da manzansa, wannan ya kunshe yin imani da dukkan annabawa, ya kunshe yin imani da mala'iku, ya kunshe yin imani da aljanna, ya kunshe yin imani da wuta. Ba za ka ce ka yi imani da Allah amma Annabi sallallahu alaihi wasallama kadai ka yarda da shi ba, ko ka yi imani da Allah, ka yarda da Annabi Isa da Annabi Musa, amma ba ka yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Sai ka yi imani da annabawa gaba ɗaya kamar yadda ya zuwa cikin Alƙur'ani. Allah subhanahu wataala yake cewa wannan annabin mu sallallahu alaihi wasallama shi kansa ya yi imani da abin da aka saukan masa daga ubangijinsa. Muminai ma sun yi imani da abin da Annabi sallallahu alaihi Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallama da abin da aka saukar ya zuwa gare shi. Kowannen su ya yi imani da Allah da mala'ikunsa da littattafansa da manzanninsa. Ba ma rabewa tsakanin ɗaya daga cikin manzanninsa. Kuma sannan mu muminai suna cewa mun ji kuma mun bi, muna neman gafarar ka ya Ubangijinmu, makoma ta tabbata gare ka. Farkon waɗannan manzannin shine Annabi Nuhu, ƙarshen su shine Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya zaɓe su, ya cancantar da su don su karɓi ilimi daga Allah, don shiryar da mutane, don rahama daga Allah tabaraka wa ta'ala. Mabuɗin musulunci la ilaha illallah. Wannan kalmar ita ce mabuɗin aljanna. Duk wanda ya ya tabbatar da shaidan nan guda biyu, wannan kafiri ne. Duk wanda ya tabbatar da sashi daga abin da ta kunsa amma ya iya tabbatar da sashi, to wannan kafiri ne. Yin imani shine gaskatawa, kafirci shine ƙaryatawa, ƙaryata Alƙur'ani ko ƙaryata Annabi a abin da ya faɗa ko aikatawa.
Idan mutum ya aikata abin da yake muharrami alhali ya tabbatar da la ilaha illallah, to wannan ba za a ce masa kafiri ba. Abin da ya zama wajibi a kansa kawai shine ya tuba ya zuwa ga Allah subhanahu wataala. Musulmi, kamar yadda Allakani yake faɗa mai Jauharatu Tauhidi, cewa shi musulmi baya zama kafiri duk abin da zai aikata matuƙar ya yadda da kalmar shahada, illa iyakaci kawai sunan shi fasiki, sunan shi musulmi mai sabo. Abin da ake nema wajensa kawai shine ya tuba. Shehu radiyallahu anhu ya ci gaba da faɗa mana cewa Allah yana cewa baya yin gafara, baya yafiya in an tara wani abu da shi, amma yana yafa abin da ba wannan ba shi ma ga wanda ya so. Wannan Allah baya gafara in an tara wani abu da shi, in mutum ya mutu yana shirka shine Allah ba zai gafarta masa ba. Amma wanda da ya yi shirka kuma sai ya tuba ya dawo ya zama kan hanya, wannan Allah zai gafarta masa. Domin an ce a'a, ai wanda ya taba yi ma ba za a gafarta masa ba. To da yawa daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da akan shirka suke suka yi imani. A'a, in Allah ya kama ka kana shirkan ne, to shine Allah ba zai yafe maka ba. Hakika Allah subhanahu wataala yana karɓar tuba. Shehu ya ce tuba karɓaɓɓe ne yanke inda ya ka tuba. Mai tuba daga aikata zunubi kamar bai da zunubi ne, amma sharaɗin tuban nan nadama da tubuwa da niyyar ba za a sake komawa ba. Hakika Allah yana son masu yawan karɓar tuba kuma yana son masu tsarkaka. Shehu ya ce ya ku yan uwa, hakika tabbatar da shaidan nan guda biyu shine mu shaida babu abin bautawa da cancanta sai Allah shi kadai yake, da cewa annabinmu Muhammadu manzon Allah ne. Sannan mu kankan da kai zuwa ga shari'a, abinda duk shari'a ta kira mu, mu risina mu bi ta wannan shari'a ta musulunci da bautawa Allah madaukakin sarki ba tare da tara wani abu da shi ba. Tara wani abu cikin bauta ba, idan ka ce za ka yi bautar nan don ka samu lada, kana kallon lada, kana kallon Allah, ka yi shirka. Idan kai bautar nan kana kallon aljanna, kana kallon Allah, kana kallon yinta, ka shirka, ka sa aljanna a ciki. Idan kai kana tsoron wuta, ka yi shirka a ciki. A'a, ka bauta wa Allah, shi ne Ubangiji. Wa ma umiru illa li ya'budullaha mukhlisina lahu din. Kuna masu tsarkake niyya gare shi, Allah kadai kake kallo, baka ganin komai in ba shi ba subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala shine abun bauta, shine wanda ya kage halitta. Wannan samuwar Allah ya samar da ita ne da iliminsa da ikonsa. Hakika Allah ya tabbata shi kadai yake, babu komai tare da shi. Shine wanda ba shi da farko, shine wanda yake wato marashin farko ba tare da fari ba, shine wanda yake wanzaje ba da karewa ba, shine farko, shine ƙarshe, shine bayyana, shine ɓoye, shine masani da kowane irin abu. Shehu ya ce ina gode muku bisa kalmar nan taku mai kaye da kuke cewa mu ci gaba, a yi gaba, a yi gaba, ci gaba, ci gaba. Ci gaban kowane gari yana tsayawa ne a bisa matasansa, amma sai dai ba a kan kowane matasa ake samun ci gaba ba. Ana samun ci gaba ne akan matasa waɗanda suke masu saƙafa, ma'abuta ɗabi'u ababen yabo, waɗanda suka da himmomi waɗanda suke maɗaukaka. Kana saurayi, abinda ka sani kawai ka ci ka ƙoshi, abinda ka sani kawai kai alfahari, abinda ka sani kawai ka nuna kafuwa na ba za a ci gaba da kai ba. Idan kana saurayi, ya za ka jawo al'umma ka ci gaba? Idan kana saurayi, ya za ka yi ilimi? Idan kana saurayi, ya za ka tsaya wurin hidimar al'umma? Idan kana saurayi, kana matashi, ya za ka yi ka amfanar da al'umma? Amma idan ka zama kai matashi ne, abinda ka samu naka ne, kai kawai dan ka ci, kai kawai dan a ce kai ne wane, to wannan baka zama matashin da za a yi alfahari da shi ba. Samari ba sakafa ko samari ba ɗabi'a, wannan da ne babu yaya. Ku yi ƙoƙari ku zage dantse cikin tabbatar da ilimi. Shehu yana kiran mu lallai ne mu zage dantse mu nemi ilimi. Wannan ba bai tsaya akan sanin ilimin farillai ba, ko na fulfuli kawai, ko ilimin hisabi kawai, ko sanin ilimin lugha, ko ilimin nahawu, ko ilimin sarfu, ko balaga da rassosinsa kawai. A'a, mu yi musharaka, mu yi tarayya da wanda himmominsu suka ɗaukaka zuwa sanin asararan halitta. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ka faɗa musu ka ce ku yi duba me a cikin sammai da ƙasai. Allah yana cewa ba su yi duba ba ne suka yi nazari a malakutun sama da ƙasa da abin da Allah ya halitta na wasu abubuwa. Shehu ya ce ina godewa kamar haka wannan mawaƙi wanda yake na Lubnan, wanda yake mai tsananin fasaha, wanda yake karon maluma, shine Shehu Ibrahim Hawi, bisa kasidar nan tasa da ya faɗa mai daɗi, wadda wannan ba shine farkon albarka kuma ya ku baban Khalid.
Ina gode wa dukkanin waɗanda suka yi tarayya. Wannan shehu ya faɗe shi ne saboda a lokacin maulidin nasa an samu wani dattijo da ya zo daga Lebanon ya rera wata kasida wanda matashi ne. Shehu radiyallahu anhu ya ce masa الشاعر المفلق الأستاذ الشيخ. Duk shehu ya gaya masa wannan saboda irin abin da yanzu ya ishe ka kaga zaka ga matashi, cikakken matashi, amma kawai hukuncin shi ƙato zo ɗauka ya kawai, ba karatun ƙur'ani, ba karatun addini, ba karatun sanin sama, ba karatun sanin ƙasa, babu basira, ba fasaha. Abin da ya sani kawai ya ci ya sha, dare ya yi ya kwanta, gari ya waye, rana ta fito ya tashi ba tare da kowane irin abu. Wannan ya isa ci gaban al'umma da ta ƙaƙuri ya zamana ba a bawa ilimi ci gaba ba ko ba a bawa ilimi dama ba. Shehu radiyallahu anhu yana faɗa yana cewa, a ni ya ku yan uwa, hakika mu muna kan addinin da muka tabbatar cewa shine addinin da Allah ya yarda da shi. Dalilin mu wannan alƙur'anin wanda ake karanta shi tun daga farkon musulunci har ya zuwa yau. Alƙur'anin nan babu canji a cikin shi, babu musanye, babu dai canji, wanda da shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda yake al'ummi yayi wa al'umma gabaki ɗaya ta haɗi da shi. Allah subhanahu wataala ya faɗa yana cewa in kun kasance a cikin kokonto daga abin da muka saukar wa bawan nan namu, ku zo da wata sura misalinsa, ku kira abokan tarayya ku wanda ba Allah ba su taimake ku in kun kasance masu gaskiya. Ma'ana da za a samo mutane, wani ya kawo wau, wani ya kawo alif, wani ya kawo wa, wani ya kawo kaulasan, wani ya kawo lau, wani ya kawo nu'ara, wani ya kawo hababba, kowa ya kawo harabi, a ce ai da harufan larabci ake Qur'ani, gashi mun kawo a hada ai aya. To duk duniya ba za su iya hada wannan harufan sai aya. Kamar yadda da zaka iske wani gida a gini amma ta haɗi a ce ba za a iya gina shi ba, ko haɗu ce haba, wane kawo bulo, wane kawo siminti, wane burkila ne, in an haɗu za a iya ginawa. Allah ce to Qur'ani larabci ne, ko haɗu a jarraba, a je jami'o'i a samu masu fasaha su samo kalmomi da haruffa su iya kawo Qur'ani, ba za su iya ba. Wannan Qur'anin mu'jiza ce da za ta zarce har abada, ta dawwama cikin mu, ta bibici duk wata mu'jizar annabawa yayin da ta zo bata dawwama ba. Shehu ya ce ya ku yan uwa, hakika sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama masu girma, yadda Allah tabbata gare su, sun shugabanci duk wanda ba su bai zuwa ranar alkiyama, saboda abin da suka yi ado da shi na gaskiya da haƙuri da wato kullewar zuciya da tabbatar diddige akan abin da suke, babu fifiko ga ɗaya akan ɗaya sai da addini da jin tsoron Allah. Shehu ya ba mu wata hikaya, ya ce babban malamin nan Imamu Zuhuri yana cewa na je wajen Abdulmalik dan Marwana, sai Abdulmalik bin Marwana ya ce, daga ina kake ya Zuhuri? Sai na ce masa daga Makka nake. Sai ya ce wa ka baro a Makka yana shugabantar mutanen Makka? Sai ya ce na baro Ada'u ɗan Rabahin, shine shugabansu. Sai ya ce shi Ada'un nan yana daga cikin Larabawa ko yana daga cikin barori? Sai ya ce yana daga cikin barori. Ya ce da me ya shugabance su? Sai na ce ya shugabance su ne saboda addini, kuma ya shugabance su saboda ruwaya, shine ilimi. Ma'ana yana da ilimi shi yasa ya shugabance su. Sai ya ce masu addini da ruwaya ya waje bai zama su ne za su rinka shugabantar mutane. Ya ce to waye yake shugabantar mutanen Yaman? Sai ya ce Ɗawusu ɗan Kaisana ne. Sai ya ce yana daga Larabawa ko yana daga barori? Ya ce yana daga barori. Ya ce da mi ya shugabance su? Na ce ya shugabance su ne da abin da Ɗa'u na Rabahin ya shugabanci mutanen Maka. Ya ce wanda ya zama kamar haka shi ya dace ya shugabanci mutane. Ya ce waye yake shugabantar mutanen Misira? Ya ce mai shugabantar su shine Yazidu dan Habibu. Na ce masa shi ma Balarabe ne ko yana daga cikin barori? Sai na ce yana daga cikin barori. Sai ya faɗa kamar yadda ya faɗa a waɗannan na farko guda biyu. Sannan ya ce waye yake shugabantar mutanen Sham? Na ce Makhul Dimashqi ne. Ya ce shi Balarabe ne ko yana daga cikin barori? Ya ce shi ma ya faɗa kamar yadda ya faɗa a na farko. Ya ce waye yake shugabantar mutanen Jazira? Na ce Maimuna dan Mihrana ne. Ya ce yana daga Larabawa ko yana daga barori? Na ce yana daga barori. Shi ma ya faɗi kamar yadda ya faɗa. Ya ce wa yake shugabantar mutanen haraminmu? Ya ce Zahaku dan Muzahimi ne. Na ce yana daga Larabawa ko yana daga barori? Ya ce yana daga barori. Shi ma ya faɗi kamar yadda ya faɗa. Ya ce wa yake shugabantar mutanen Basara? Na ce Hassan ne ɗan baban Hassan. Ya ce yana daga Larabawa ko yana daga barori? Na ce shi ma na daga barori. Ya ce kai ke can ka, wa yake shugabantar mutanen Kufa? Ya ce Ibrahimu Nakha'i. Ya ce shi ma daga Larabe ne ko bara ne? Ya ce shi ma. Ya ce to shi yana daga Larabawa. Sai ya ce wai Ka yaye min damuwata. Wai sai yanzu da aka samu Balarabe ɗaya, sannan ya ajiyar zuciya ya ce wai ka yaye min damuwata. Wannan fa hikaya Shehu ya kawo mana ita ne don ya nuna mana cewa, kamar yadda Shehu radiyallahu anhu yake faɗa, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama da soyayyarsa ne farare suka koma baƙaƙe, da ƙiyayyarsa ne baƙaƙe suka koma farare. Saboda haka da ilimi ne kake zama wani, in ba ilimi babu inda za ka je. Kaga dai wannan shugabanci ne a Makka da Madina da Basara da Kufa da Jazira, amma ga baki ɗayan waɗanda suke shugabantar su barori ne waɗanda aka je suka zama bayi, aka riƙe su suka musulunta saboda suna da addini, suna da ilimi, suka zama shugabanni. Kar ka tsaya kana ganin ni wane ne, ko ni ɗan wane ne, ko mu ne kaza, ko mu ne kaza, baka yi ilimi ba, to wannan ba zai zama shugabancin da ake nema ba. To shine ya ce ka yaye min damuwata. Yace wallahi barori za su yi ta shugabanci akan manya-manyan mutane har sai sun rinka yi musu hudubobi akan mimbarai. Hakika Larabawa suna ƙarƙashin su. Yace ya Amirul Muminin, ai abin lamarin Allah ne da addininsa. Duk wanda ya kiyaye addinin Allah zai yi shugabanci, duk wanda ya tozartar da addinin Allah zai faɗi. Wannan idi mai girma, wannan taron namu gwaggwaɓa don ambaton wannan annabin mai albarka, yana ƙara mana ƙarfi, yana cika zukatanmu da imani da yaƙini da ƙudurin niyya. Allah subhanahu wata'ala yana faɗa, yana mai zance da wannan annabin namu mai girma, yana cewa duk abin da muke kissata maka na labarin manzannin nan abu ne don mu tabbatar da zuciyarka da shi. A cikin Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai wato koyi kyakkyawa. Hakika Annabi ya ba da gaba ɗayansa ga wannan addinin. Annabi ya ba da kansa dan addini, ya ba da dukiyarsa dan addini, ya ba da iyalansa dan addini, ya ba da sahabbansa dan addini, ya tsayar da addini, ya ƙarfafa addini, ya yi kariya da addini, ya yi yaƙi don ɗaukar kalmar Allah, ya yi hijira har dai kalmar Allah ta zama ita ce maɗaukakiya, kalmar kafirai ta zama ita ce makaskanciya, sallallahu alaihi wasallam. Allah ka saka wa manzon Allah fiye da abin da ka saka wa wani annabi a cikin al'ummar ka baki ɗaya. Shehu yake cewa ya ku yan uwa, ba zan tuƙe kalma ta wannan ba sai na gode wa Allah, na yi godiya ga Allah ya zuwa gare ku a bisa 'yancin mafi yawan garuruwan musulmi da Larabawa a Afirka da Asiya. Kamar yadda nake roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ‘yanta sauran buguguwa da suka wanzu, Allah ya ‘yanta Falastinu, wadda ita ɗaya ce daga cikin manya-manyan ƙariyoyin da suke damun mu musulmi. Da yawa za ka ga ƙadiyar Falastinu a yanzu, waɗanda suka fi damuwa da ita waɗansu mutane ne. Wai kana musulmi, amma wai an yi magana Falastinu ka ji baka damuwa da ita. Shehu radiyallahu anhu duk shekara sai ya yi taro, har yanzu nan bayan wafatin Shehu radiyallahu anhu, duk shekara sai an yi taron ranar Kudus, wannan Juma'a ta ƙarshe ta watan Ramadana, don a roƙi Allah, Allah subhanahu wata'ala ya dawo da Falastinu a hannun wato musulmi, ya ƙwace ta daga hannun Yahudawa. Allah subhanahu wata'ala ya dawo da ita ga mutanen nan da aka kore su, gaskiya ta dawo a inda take. A wannan ranar Shehu ya ce muminai za su yi nasara da taimakon Allah. Hakanan wato kudancin ƙasashen Larabawa waɗanda suke cikin wahala, Allah ya yaye musu, da yankin da yake na Kashmir, wanda Kashmir ƙasa ce wadda take gwarzuwa. Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya katartar da jagororin musulmi da majibinta lamarinsu, ya taimake su, ya haɗe rarraba su akan gaskiya a ƙarƙashin inuwar littafin Allah da sunnan manzon Allah. Shehu ya ce daga ƙarshe ina ƙaunar gwaggwaɓar godiya daga zuciyata ya zuwa ‘yan uwana na Allah waɗanda suka zo, Larabawa musulmai waɗanda suka bugo hanya suka taho don yin riko da ‘yan uwantaka ta musulunci, suka yi tarayya da mu a halin tsanani da halin sauƙi don taimakon musulunci. Waɗannan su ne wato maƙota waɗanda suke mafifita. Ina roƙon Allah subhanahu wataala ya dawo musu da katari. Ya ku yan uwa, idin ku ya yi daɗi, ko wace shekara ku kasance kuna cikin. Wassalam. Yace Ibrahim Inyas mutumin Kaulaha ya rubuta wannan 7 ga watan Rabiul Awwal.